Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ƙasidar muƙabala tsakanin malaman jihar Kano da Sheikh Abdul Jabbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sunna sak babu guda je gaba, ƙarya ga fure ba ta kammala ba, yau an ƙura ƙaryar tashi gaba, ɗaya bai san mai zai ce ba tuna. Hujjarsa guda ba ta tabbata ba, ya furta kalamai masu ruɓa, don ribata al'umma ta gaba, ya mance muna da dubun masana. Iliminsa ashe bai tabbata ba, ya tara na coge yana ta zuba, masana ilimi suka sa shi gaba, ya faɗa ya faɗi in dai haka na. Ya kasa ko ba ku ankara ba, duk tarin littafan shi gaba, bai kara batun da ya yi mana ba, ba hujja ya ji dakan masana. Ƙarya ga fure ba ta yi mana ba, ba ta bar mai yinta ya ɗaukaka ba, sunna ba za a ƙure mata ba, Allah ya biya manyan masana. A da duniya na ganin girmanka, don natsuwa da yawan iliminka, ga kamala da riƙon addininka, amma hakan bai maka aiki ba. To yanzu fa malam sai ka natsu, kar hakan ya jawo maka shan duwatsu, domin yawan zantukanka sun watsu a idon duniya ba wai ba. Zan dakata a nan ba don na gaji ba, masoya a fagen waƙe ban goge ba, idan na yi kure ba kwa ƙi ku nunan ba, Abbas Ahmad Funtuwa ne ba wai ba.